Ya kamata yanzu. Sai me rage? Allah. In faɗa? Sai da muke ta kurma. To amin da sarkin mulkin Allah. Amma in son samu ne ko bai kamata mu ɗauki dogon lokaci ba. Ko ko?
Kafin ka ƙara magana, sai za ka fara taɓa abinci.
A da Allah.
Da daɗi?
Ai ko ba daɗi dole.
Duk da dai ba ni na dafa ba.
Sai nake da bala'in ƙara sai. Saboda yadda kike kula da ni. Ki gwada wa mutum ne.
Kan ka fasa min kai.
Allah gaskiya ne, ai wannan ya zama dole.
Bari ga ko za ka iya ciyar da ni.
Yawwa.
Yanzu bari in sauri in gama wanka kai.
Saboda me?
Lana, gulma ne.
Kin san wani abu ko? In ya gani ko sai ki ga wata dara yake, sai ki ce wani irin ne. Saboda yan ₦50 ce to shikenan, amma dai da na bashi da daɗin sa dai in an bashi ɗin kin gane irin zai farin ciki kuma da ya gani kin gane zai buɗe ƙofa ya ce ma ya bari a kira ta da
Kuma nakan bashi kuɗi fa sosai ne.
Na sani mana.
Ga kuɗin da kake bashi kai. Allah shirye shi.
To amma da ki ci hankali kake ba.
Ta kafa malam ya tafi, da yake maye ne kawai sai ya dawo. Da na yi taka-taka na tashi malam ne wani zana masa wani.
Ba da Allah malam, me haka ne? Kana ji kana buge mutane?
Ki dala.
Ku me yasa wani irin daƙiƙai ne ku ne? Iya, haba da Allah.
Kun ganki da Allah wata gajala ma da ke ni na.
Ku me yasa wai haba?
Kina ma gabana ne? Ni ba gabana wallahi. Ban ma ganki ba, ban san da ke ba.
Allah ya ba ku da hankali ne.
Haba dan Allah dan Annabi, me yasa kike kin cika saurin hawa ba kyau?
Da Allah ki rabu da ni, ba kya gani ne abin da suka yi?
Haba ai ko me suka miki bai kamata ki ce musu haka ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Banzaye dabbobi.
Sa yana gida.
Amma wacce yarinyar tana da mutunci. Yadda na ga tana ta ba da haƙuri tana abin nan.
Ai
Amma wannan ba ta da zuwa Amma waccan tsigalalliyar.
a sabo zuwa. Wai ba gane ta ba? Oh yes, carry over ga ta nan.
Kada ya ce ita ce kullum tana zauna.
Carry over ne shekara 4 take maimaitawa. Ai kan baya ja malam. Baya ja.
Wallahi da kace carry over ina tuna da jakarka.
Okay.
Ga ta nan saboda tsabar ya je hannunka ɗaya fita. Bari na sai ta ja ni rana ma ba zai ɓaci ba. Ci gaba da ban labarin ban. To ya ci ka ci bal ɗin koko?
Ina kai to ai ni wannan yarinya ce wallahi.
Me yake damu? Abin da ya sa ba zan gaya miki ba ce, kin ga baki ba na so su ji abin da nake ciki. Ke yarinya ce, ni na girme ki, ni ce mahaifiyarki, kuma ina son ki duba cewa ke marainiya ce, mahaifinki bai da rai, duk duniyar nan baki da kowa daga Allah sai ni, kuma ba mai gaya miki gaskiya ba. A ce mu dinga zama ni ba miji ke ba miji. Kina kin san ko irin jifan da za a dinga yi mana a gari, ƙarshen ta a dinga ce mana karuwai ne mu, ƙarshen ta a dinga kuma wanda Allah ya ga zuciyar mu. Ai wanda ne in faɗa. Kin gani? Abin damun na yake kullum da shi nake kwana. Me yasa haka? Ki fito da miji ki samu ki aure. Ni kaina zan so a ce yau ƴata ta yi aure, na ɗan ga ƴan dubu dubu ƴan jikokina. Amma magana dariya ba ce. Ya dinga dariya. Alhamdulillah. To me za ki ji kunyar mahaifiyarki? Da kin gaya min tun da ban taya ki da roƙon Allah ba da tuni ma ya fito an yi magana auren ba. Kya ce za ki kunya? A'a. Dan Allah dan Annabi da sake. Ni ba na sakin ɗauki abin nan kamar wasa. Raina ɓaci ike a dinga ganin muna jera kafaɗa. Ke ba miji ni ba miji. Kowace ƴa mace ba daraja ta faɗa kin mijinta. Kuma ke kanki kasan lokacin da Allah zai karɓi ranki kin fi so ki zauna har ki mutu ba aure ko kuma ki tsofe ba miji? Wannan ba magana ba ce, ni dai lalle duk yadda za a yi wannan saurayin naki ki aure shi.
Tunda hakkun magana aure ya furta miki. So ki ce to ka fito gidanmu ka zo kai gaisuwa, ka turo iyayenka a zo a yi maganar aure tsakanin. Tunda kin gama makaranta, mai amfani kuma zama haka? Ba miji, ka gama makaranta ba kuma miji. Dan Allah dan Allah ki gaya mishi ma zai fito ya zo a gurin za a samu a aure, ke ma ki ga dan ɗanki, ai za ki ji daɗi. To Allah ya miki albarka, ki masa mishi lalle lalle ya fito a aure. Wannan dukiya da ke ganin gida haka mai kyau, kyan banza ne, kyan duniya ne. Kokari mace take daga ta mutu a ɗakin mijinta, ba a gidan uwarta da ubanta ba. Magana ce ta gaskiya duka. Allah Ubangiji ya fito mana da miji ya aure gaba ɗaya.
Na ce ba awa ɗaya ki wuce na juya zan fita, malama ai tana shigowa wai kawai ai wannan ɗan iska ne ki za shi kuma kawai na ta ɗauke wai kawai shi ma.
Soyayya ce tsakanin su.
Allah.
Sannan.
Yawa, yake ne na gaja. Ya lecture su. Yau kuma su kawai ta gaisa da mu, kina gaba da mu. Yasa amma ba za
In gaishe ka? Kai awa kuma da zan gaishe ka? Kai kana da zuciya ma ka yi min magana? Za ka ce in gaishe ka?
Irin wannan abu rayuwar makaranta na lokacin da wata rana kin zama minista ko wani abin nan dan wannan abu ba za ki kana ki dinga dariya. Ne gaisuwa a gaishe shi, in kin gaishe shi hannunki ne zai yanke faɗi ko
To shi kenan, ina wuni?
Lafiya.
Na gaji.
Ai shi ne.
Mun gode fa.
A da Allah in ba ki dan ba Allah akwai dan magana da nake so ku ko da zuwa da yamma na ga bayan kun fito daga sallah kuna zuwa wajen library ku dan zauna. To zan ku zuwa.
To, malam, lafiya ba lafiya ba. Wato ka san na san cewar duk abin da Allah ya kaddara mutum a rayuwa to fa shi zai faru da shi. Amma kuma Allah ya ce tashi taimake ka. Yau ba za ka zauna ka dinga Allah zuwa kuɗi ba, dole ka yi addu'a ka miƙe kuma ka je gurin wani shi ma ya taya ka addu'a, saboda baka san irin bakin mutum ba, baka san irin baiwar da Allah ya yi wa mutum ba. To shine da farko na fara zuwa gurin yan bori da bokaye. Kaga na je gurin Yakubu dan bori na Two Effects, ya yi aikin, ya yi aikin, ya hau borin, ya yi komai a banza. Na koma gurin Naziru na Malam Gata boka. A nan Malam Gata ya yi mun bokanci, ya yi komai, ya yi siddabar a banza, buƙata na ba. Duk yan bori da yan tsibbi da ka sani na garin nan, fulana da yake tsibbi shi ma na sabon titi fulana, to shi ma na je gun shi, ya yi binciken, ya yi siddabarin, ya yi meye, duk a banza, buƙata ta ba ta biya ba. Daga baya shi ne Aminu ya ba shawara, kin gani ya yi ya fulana suna su Naziru na Malam Gata duk ba wani abu suke cin kuɗin mutane suke, buƙata ba ta biya. Sai ta ba shawara da nemi malami na Allah da Annabi wanda yake da Qur'ani da masa wanda zai miki addu'a ga Allah ya ka ta biya. To shine na zo na.
Alhamdulillah. Ai
Wato buƙatar tawa malam ita ce, ka gani nan Allah ya mun arziki kuma da saurana da sauran kwarin jiki, to ba ni da miji, miji ya ki tsayawa. Gashi ina da ya budurwa ta balaga ta kai ta kawo, ita ma tare muke babu manemi ba mu shinshine. To kaga kuma darajar ya mace ɗakin mijinta. Yawwa, duk kuɗin da nake tutiya ina da shi, duk wani kyau da nake da shi, duk Wata daraja da a banza idan ba kana da mijin aure ba.
Wannan haka yake.
To shi ne zo ka taya ni roƙon Allah. Allah Ubangiji ya bani miji mai aure in mutu a ɗakin mijina.
Insha Allah.
Eh, kuma burina dai a ce in samu ɗan mai ɗan gwari-gwari.
Kuma in Allah ya da buƙata za ta biya. Da shi Allah ya ci a roƙe shi kowane fanni, shi kuma biyan buƙata ne. In Allah ya da kuwa za a samu biyan buƙata.
To yanzu duba mun za ka gani.
A ba duba ba ne hajiya. Ni wani sahara ne kuma zan roƙi Allah akan abun Allah ya biya buƙata. Yawwa. Alhamdulillah. Allah ya yarda. Yawwa, in Allah ya yarda Allah zai biya buƙata akan abin da kika zo nema. Namiji za ki samu wani saurayi dogo haka wankan tarwaɗa, amma zai taimake ki ta kowane fanni, amma ni ban san fannin taimakon ba, amma zai taimake ki. Don ya taimake ki a wannan lokacin soyayya za ta shiga tsakanin ki da shi.
Malam, ina ni ina wani yaro.
Amma hajiya.
Ai gari sai a zage ni a dinga dattijuwa ta auri yaro ƙarami.
Ina, ai ba ta haka ba ne. Ai hajiya, tun daga farko ne.
Eh.
Tun daga zamani, tun daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an ce wani ya aure Hadija, ta girme shi, kuma gashi suka yi aure, kuma Allah ya bada arziki.
Mm. Ƙwarai. Haka ne. Arziki. Eh.
Saboda haka ke ma za ki auri wannan, kuma Allah zai ba da yadda zai baki arziki, kuma wannan arzikin naki Allah zai tsare shi a dukkan wani fanni.
To.
Saboda haka kuma in kuka yi auren, gaskiya akwai wahalhalu a ciki, amma duk wata wahala da wani abu da zai musguna miki da wani irin duk ma dai abin da ya zo da shi, ki jure, akwai biyan buƙata cikin auren.
Sai in aura. Mm. To.
Kuma duk wani wahalhalu da kika gani a kaki damu a cikin wannan abu, ki ajiye shi gefe guda, a ki bi auren. Auren shi ne wanda ya Ubangiji yake so a yi, kuma tunda Allah ya baki, to ba wani abun nan. Amma akwai wasu abubuwan mamaki da za su faru a cikin auren. In suka taso kar ki tada hankali. In sun taso rigingimun da kuma wasu abubuwa, kar ki sa wani abu a cikin zuciyarki. In Allah ya da duk wannan za mu zauna da roƙon Allah da ko.
Da rashin fahimta ne.
A
Na tafi takanas har Twitter. Na je na sami Yakubu. Idan ga hawa bori.
ya billahi.
Ya hau na kada, ya hau yan mairo, ka gane?
Wa ya billahi.
Ya hau gwari.
Wa ya billahi.
Idan ga tuma kai.
Ai halaka ne.
Kuma ƙarshe buƙatar ta bata biya ba.
Ba za ta biya ba.
Yakubu ya cinye kuɗi na gaba ɗaya kuma buƙatar ta bata abin da in ciwo kenan.
A haƙurin shi ne magani.
Malam, ga sadaka.
Wajibi.
Allah, gora za ka ci.
A Allah. To shi kenan.
Eh, ba komai, ai kaɗan kenan.
Allah saka da Allah saka da Sauka lafiya, sauka lafiya.
Allah ya taimaka. Amin. Amin, Allah ya sa, amin.
Da Allah inda aka yi auren wani abun Allah da ko ya faru, da Allah kake sa wani abu cikin zuciya.
Ba komai, ni da na je can gun bokaye suka ta cinye kuɗi.
Yawwa.
Ga ina roƙon Allah.
An Allah ya wannan Allah ya an Allah da za mu ci gaba.
Ai Yakubu ya cuta. Ba irin aljanar da Yakubu bai hau ba. Ya hau ƴan mairo, ya hau na kada.
Waya waya.
Ai shi ci min kuɗi Yakubu da shi cutan ya cinye kuɗi.
Ai boka Allah kai. Bokanci Allah kai.
Yakubu kenan iya. Ka san zai tasa ka amince da Ina ruwana? Ai ko kotu aka je na riga na gama biyan kuɗin aiki kenan ba wuce. Ko? Na tana kuɗi. Ba zan ba da kuɗi ba, da abin da za ka yi ka yi. Sata har cikin gidana na fi ƙarfin ka. Ni ne ɓarawo? An gaya ma ɓarawo, in biya ka kuɗin na. Duk wannan ranka, cikin waye?
Ni zan tambaya kai na roƙa kai ka jami'a da gida.
Wallahi ban san shi, na ba shi aiki ne kawai ya ce na biya shi kuɗin aikin nasa kuma shine kawai ya ce wai sai na ƙara mai wani kuɗin karan da za ka karan masa.
Za ki tarar masa ne? Hajiya, shiga ciki, ko za ki wuce ne?
Zan koma.
To shi kenan, za a muna mai za ki wajen wannan yawon iska.
To na gode malam, Allah saka da alheri.
Babu wani abu.
Na gode.
Sakona?
Ban gaya mishi ba.
Haba dan Allah dan Annabi Zainab. Ya za a yi ki min haka? Kin san tuntun na gaya miki saƙon nan, na ce ki gaya mai, ki gaya mai, kin iya kuma ki gaya mai. Ni ba wani abu yasa kika ga ina kokosa ki gaya mai ba, saboda kin san kada wata ta zo ta riga ni, ba zan ji daɗi ba. Kuma kin san ba a bori da sanyin jiki. Dan Allah dan Annabi ki gaya mai.
Hey, lallai Salma kin yi nisa. To bari in zagaya cikin makaranta in je in same shi in gaya mishi.
Yawwa yar halak, dan Allah dan Annabi ki je.
To shi kenan.
Ina nan ina shi kenan.
Nasir. Ina wuni? Na gaji.
Ba gajiya.
An wuni lafiya?
A lafiya.
Ya karatu?
Alhamdulillah, mun gode. Ya ina kawar taki ne?
Tana can na baro ta aji. Daman ta ce sako ne ta ce in baka, ta ce in gaishe ka.
Allah ya ina
Gaisuwa da neman ilimi. Wani abu ta ce in gaya maka in har za ka amince.
Idan amince da Salma, in dai har abin bai kauce wa addini ko al'ada.
Wani abu ne da ya kauce wa addini ko shari'a ba. Salma ta ce in gaya maka tana son ka.
Tana so na?
Ƙwarai da gaske.
Ina ni ina Salma. Aikin san Salma ba tsara na bace.
Ai ba haka ba.
Ta yi min nisa nesa ba kusa ba, saboda in kika duba ita iyayenta masu hali. Ki duba mota da ake kasa. Ki kuma ki duba ki ga yadda take.
Dakata ka ji Nasir, ai ba haka ba ne ba. Duk wanda ya ce yana son ka, yana son ka, ba a so da wasa. Inda ba ta son ka, ka gani ƙawarta ce, Amina ta ce, ba ta taɓa gaya min cewa tana son ka.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai. Amma anya Zainab waje na ta ce ki zo?
Kai ka ce, Nasir.
Ko dai wajen Nasir Alhaji Dan Giyo ta ce ki zo?
Waye Nasir Ali Dan Giwa?
Alhaji Nasir Ali wanda mai shuba da
Ai yanzu Salma ba ta da wani Nasir wanda yake cikin zuciyarta in ba kai ba.
Da ni take?
Kai ka ce. Ba kai ne muka haɗu da kai a can muka tsaya muka wannan ba?
Bare. Shi ke nan, na gode. Ki ce mata ne farin ciki wallahi. Eh.